Wahida. To a lokacin sai ku kasa kanku gida biyu, rabi su yi sallah tare da liman, rabi kuma suna gadin inda ake tsammanin abokanan adawa za su so. In waɗannan sun gama sai su yi sallama su tafi, sai waɗancan su taho. Tana da siffofi har guda huɗu. Kila idan Allah ya kai mu suratul nisa'i mun yi bayani akai. Amma ɗaya daga cikin siffofinta wadda take ita ma ta shahara ta tabbata cikin hadisi shine liman zai yi cikakkiyar sallah tare da sahun farko, rabin sojojin. Bayan yayi sallama sai su tafi, sai waɗancan su taho, su kuma su zo, su kuma yi musu sallar su daban, yi musu limancin wannan sallar. Abin da sa na zaɓi in kawo wannan, ta tabbata cikin hadisi ingantacce. Lokacin da yayi wa mutanen farko ko kashi na farko sallah cikakkiya yayi sallama, kaga yayi sallarsa ta farilla. Idan ya tashi zai yi wata domin ya limanci ga waɗanda su ba su riga sun yi sallah ɗin ba, yanzu shi me yake yi? Nafila yake so ko farilla suke yi? Kuma annabin yayi hakan a aikace. To ina maganan cewa mai nafila ba zai bi mai farilla ba, mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Ina fatan kun fahimta. Don wannan cikakken muhallin shahid kenan. Banda ita akwai wata sifar ya rabe da waɗannan, ya tashi ya tsaya, waɗannan su cikawa kansu, sannan waɗannan su zo ya yi musu rabi, su kuma su tashi su cikawa kansu. Wannan kuma bambance-bambancen da ke tsakanin su dai kamar yadda na faɗa, idan mun je wajen faɗin Allah ta'ala, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum maylatan wahida ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Karshe fa iza tuma'anantum fa aqimus sala. Anan gurin kuwa fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha. Fa aqimus salata a can shine fazkurullaha a nan gurin. Domin siffar sallah ta sha bamban da sallah ta yau da gobe. Shi yasa Allah ce idan kun samu kanku cikin aminci to sai ku yi sallah wadda take ta yau da gobe, ita aka saba. Idan ana cikin tsoro kuma sai a koma cikin hali na emergency kenan, hali na tsoro din shi kuma a je a yi shi. A nan gurin sai ce fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. A can fa iza tuma'anantum fa aqimus sala. Fa iza amintum a nan shine fa iza tuma'anantum a can gurin. Fa aqimus salata a nan a can gurin shine fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun a nan. Li'anna alqur'ana yufassiru ba'dahu ba'd. Dan alqur'ani sashin sa yana fassara sashi. Wanda duk yake so ya cika so tafsiri to shine sai ya kulla kawance tsakanin ayoyin alqur'ani, ya kulla dangantaka da juna tsakanin suratul nisa'i da suratul baqara da ali Imran da maryam da sauran surori, to sai ya samu sakamako da zai faɗa. Fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Sai Allah ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج وإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Allah ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta zo musu cikin ku, wa yazaruna azwajan, kuma suka bar mataye na aure, wasiyatan li azwajihim, to za su yi wasiya ga matayensu din mata'an, cewa ajiyar da su daɗi, wato su zauna a cikin gidajensu na mazajensu ilal hauli, har zuwa ga shekara cikakkiya irin yadda aka saba yi tun kafin saukar alkur'ani, ghaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajna, in su suka fita da kansu daga cikin gidan miji, ba ƴan uwan miji suka kore su ba, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, to babu laifi akan ku ya ku waɗanda suke wakilai na ɓangaren miji ko dangin miji, babu laifi akan ku fima fa'alna fi anfusihinna, dangane da abin da suka aiwata wa kawunansu min ma'arufin, na wani abin da yake sananne. Wallahu azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz mabuwayi, sannan kuma Hakim wanda yake mai hikima. Wannan aya shafaffiya ce ta fuskar hukunci.
An barta a cikin Alkur'ani dan mutum ya karanta ya samu lada, amma abin da take nunawa na cewa mace za ta zauna a gidan miji har tsawon shekara ɗaya, an shafe shi da ayar farko da muka karanta a yinin yau, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ya zanto da can ta kaba shekara guda ne, amma sai aka dawo da ita wata 4 da kwana 10 dan saboda sauƙaƙawa al'umma. Haka Ubangiji madaukakin sarki ya zartas. To a cikin Alqur'ani gaba ɗaya, duk inda kaji an ce aya kaza an shafe ta, aya kaza ta shafe aya kaza, to galibi wadda aka shafe ita ce take fara zuwa, wadda ta shafe ta sai ta zo daga ƙarshe a cikin lissafi ko a cikin jerin ayoyi. Kaga a nan gurin sai ya zanto cewa abin ba haka ba ne ba, wadda ta shafe ita ce ta fara zuwa a jerin ayoyin suratul Baqara din, wadda aka shafe sai ta zanto daga ƙarshe. To irin wannan a cikin Alqur'ani wuri biyu ne kadai, daga nan cikin suratul Baqara sai kuma cikin suratul Ahzab. Allah madaukake ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Wannan aya ita ce ta ƙarshe in mun kwatanta da wadda za mu kawo yanzu, wadda ta shafe ta, ita ce faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Ita ma wannan sai ya zanto ita ce ta farko a lissafi, waccan ta ƙarshe, amma sai ya zanto cewa wannan din ita ta shafe waccan. Su biyu ne kawai cikin suratul Baqara, daga suratul Baqara sai suratul Ahzab, in banda nan ba su da na uku a ko ina cikin Alqur'ani. Da ta kaba shekara ɗaya an mai da ita nawa? Wata 4 da kwana 10. Mata an ilal hawli ghair ikra, shekara ɗaya kenan. Sai aka ce arba'ata ashhurun wa ashra. Wallahu azizun hakim, Allah shine aziz kuma shine hakim, wato mai hikima sannan kuma mai izza cikin al'amuransa. Sai Allah ce walil mutallaqati
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Walil mutallaqati, lalle mataye waɗanda aka sake su suna da mata'un, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. An fahimta ko? Kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi, bil ma'ruf, wadda za a bayar ta hanya sananniya a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki, bisa ga ka'idar alal musi kadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. An gane ko? Haqqan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta shi akan masu takawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum taqilun, dan ku zanto masu hankaltar hukunce hukuncensa kuma ku yi aiki da su. A nan gurin wata balaga da malamai suke faɗa shine, ana cikin magana dangane da hukuncin mata tun daga saki zuwa ga idda zuwa ga reno, an sake ta da za ta samu sadaki gaba ɗaya ko kuma rabi ko mai sai aka yanke, sai aka ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Da aka kare sai aka ce wallazina yatawaffawna minkum, aka sake koma kan hukuncin mata. Wai saboda me? Wai saboda rikicin mata wani lokacin sai saka manta da sallah in baka yi hankali ba, sai saka fito da riga bai baka sani ba, sun tare maka kamar yadda muka faɗa jiya. Shi yasa ana cikin wannan rikicin sai Allah ce hafizu ala salawati, kar a bata ma rai har ka manta da sallah. Wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana.